Abun nan na damuna. Wai inda kawai za ka iya gane cewa ka iso anguwan Kiristoci shine idan ka fara ganin giya ko kuma kana ganin mutane tsirara, shine za ka gane cewa ka iso anguwan Kirista. Anguwan Kirista ko kuma anguwan 'yan iska. Ai dole ma a kira mu arna, domin halinmu ba marabansa da halin arna. Kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi masu kallo na saurare na, barka. Ina so zan dan na farko dai muna godewa Allah da yi musulmi kuma da ya zaɓa mana addinin musulunci a matsayin addinin mu. Da Allah ya ce wato al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ne na kammala muku addinin ku kuma na cika muku ni'imata, na yarje muku addinin musulunci ya zama addinin ku. Babban ni'ima da Allah zai maka ta ƙarshe a rayuwa wanda daga ita babu ƙari shine yi ka musulmi, kuma daga ƙarshe ya sa ka a cikin aljannansa. Shi sa za mu ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam duk wani abin da bawa yake buƙata na duniya ya samu, amma daga ƙarshe burin da ya buƙata ta ƙarshe Allah ya cika masa shine Allah ya ɗauki ransa yana musulmi. Shi sa ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Allah ya ce fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman, sai ce wa alhiqni bis salihin. Kaga wannan yana daga cikin burin da Annabi Yusuf ya buƙata Allah ya cika masa shine ya yi shi a matsayin musulmi. Maganar da wannan Kirista ya yi magana ce, duk da ni ka san na yi ƙaurin suna wajen Kiristoci, amma ƙaurin sunan da na yi shine ni ina faɗan gaskiya ne kuma ba na aibanta addinin kowa face abin da nake ganin gaskiya shi zan fito in faɗa. Kuma har kullum abin da ya kamata ka sani matsayina na musulmi zan nuna maka cewa musulunci shine gaskiya. A cikin ƙarƙashin haka zan kawo maka evidence wanda yake rushe duk wani hujja da yake tabbatar da wani addini wanda ba koma bayan musulunci ba gaskiya ba ne in ba addinin musulunci ba. Kasantuwar cewa Allah ta'ala ya riga ya gama bayyana komai cikin Kur'ani har cikin Attaura har cikin Injila game da gaskiyan hakikanin addinin da ya kamata a bauta wa Allah da shi. So da dama yau an waye gari akwai kiristocin da dama sun daina zuwa coci, amma su ba su shigo musulunci ba, amma sun daina zuwa coci saboda scamming nasu da ake a coci-coci da kuma irin yadda suka ga addinin ya zama wani iri a yau. Shi yasa suka zaɓi su daina zuwa coci, amma kuma ba su yi lissafin su shiga musulunci ba. Wataƙila ko don ba su yi bincike game da hakikanin gaskiyar musulunci ba, ko kuma dai ba su da ra'ayi, gwamma su zauna ba su da addini. To kuma wannan ya fi hatsari, don da ka zauna baka da addini gwamma ya zama ma dama dama kana wani addini ko kiristanci ne, alabashi daga baya in Allah ya so ka da rahama ka gane gaskiya ka ba addinin musulunci. Magana da wannan kirista ya na yi karo da wannan bidiyo kuma na yi sha'awar ya zamanto cewa ya zama hujja dalili, tun na san kiristoci suna yawan bibiyan shafukan nan, kuma duk wanda yake turo saƙonni muna ganin saƙonninku. Sai illa iyaka saƙonnin da suke da muhimmanci shi muke karanta, wayanda ba su da muhimmanci ko zage-zage ko cin mutunci ba ma bi ta kansu. Amma dai abin da nake so ku fahimta shine a matsayinka na kirista ka sani cewa Allah ya baka, in ka zama kirista to Allah ya buɗe maka ƙofa na farko dan ka samu rahama. Ma'ana duk mutumin da ya fahimci addinin kiristanci da gaskiya to zai zamanto musulmi wata rana. Domin kuwa addinin kiristanci na haƙiƙa kenan, idan har Bible kake karantawa kuma kana fahimta to zai ringa directing naka zuwa ga fahimtan kuma asalin musulunci. To shi yasa a wannan babin nake ganin cewa magana da wannan mutumin yayi gaskiya ne. Babban symbol da za ka ga kirista ko kirista da shi inda ka je za ka samu, idan ka ga inda ka je karuwanci yayi yawa, shan giya yayi yawa, duk wani abin da ka sani na saba wa Allah, za ka ga cewa kiristoci suna da yawa wajen ba da gudunmawa wajen karɓan abin. Example da zan iya baku shine yau da gwamnatin Najeriya ko kuma wani gwamna a jiharsa ya yi appointing cewa ko kuma ya yi declaring cewa haramun ne a sha giya a jiharsa, za ga wanda za su fara fitowa su challenging nashi, za ga Kiristoci ne. A nan Abuja an taɓa yi lokacin Minista Muhammad Bello, yayin da ya zo ya magana cewa yana so duk inda ake club club a nan Abuja, minista wanda ya yi wannan ƙoƙarin, duk inda ake club club ya sa an je an rufe wajajen, an kuma bibbi su ana rushewa. Wayanda suka fara fitowa suna challenging nashi, suna against ɗin policies nasa, Kiristoci ne. Suka ce wai yana so ya islamizing ɗin Abuja. Menene islamizing? Shine shan giya, hana shan giya. Kenan shan giya ya halatta addinin Kiristanci da karuwanci. Nan Minista Muhammad Bello ya sa ƙahon zuƙa wajen yaƙan karuwai a nan Abuja, yayin da wasu Kiristoci a nan garin na Abuja suka ce minista yana ƙoƙarin ya islamizing na Abuja. Shin dama karuwanci, hana karuwanci Musulunci ne kaɗai ya hana? Musulunci ya hana karuwanci ƙwarai da gaske, amma Musulunci ne kaɗai ya hana karuwanci? Ya halasta a yi shi addinin Kiristanci? Ya halasta a sha giya addinin Kiristanci? So maganar da wannan yake faɗa, duk da kasantuwansa Kirista, amma me maganar da yake faɗa, wato maganar tana kan hanya. Idan kuma ka koma ka duba jawabi da ake yi game da tsari na addinin Musulunci, za ka ga cewa addini ya umarce mu da sa hijabi, kuma bai yarda mu tafi tsirara ba. Addinin Musulunci ne kaɗai ya yaƙi tsiraici, fitan tsiraici, ko hada addinin Kiristanci? Me yasa idan aka fito aka yi maganan mata su daina sa gajerun wando da siket suna zuwa makarantu, sai kaga an fito ana yaƙa, ana cewa ana so a yi islamizing? Ai ba ai jihar ko kuma ƙasar ba ta Kiristoci, ba ta Musulmi ne kaɗai ba, har da Kiristoci. So kaga ashe duk barnar da za a yaƙe ta, zaka samu wayanda suke ƙoƙarin cewa kar a yaƙe ta Kiristoci ne. Shi yasa a nan Abuja shi minista ya ce Kiristocin nan baki ɗaya da suke cewa a daina yaƙan karuwanci da shan giya, shin addinin su su kawo mishi hujja cikin Bible da ya halasta wa'annan abubuwa? Ba wanda ya kawo, amma kuma suka ci gaba da against din policies nasa. So kaga ya kamata tun daga nan ka gane cewa magana da Allah Ta'ala yake cewa da yawa daga cikin Ahlul kitabi, sai ce fasikai ne, ya ce da yawan su fasikai ne, kuma ya nuna cewa da yawan su ba sa bin tsari ta addinin su na Kiristanci, ma'ana suna bauta ne bisa son su. Don ko rawa da kaga ana zuwa ana yi a coci da sunan bauta, Bible ne ya ce a yi rawa, a yi waƙe-waƙe, a yi rawa? Ina ka taɓa ji a rawaito Jesus Christ, Jesus da suke magana, Yesu yana rawa yana bauta wa Allah? Babu. So wayannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun gane game da gaskiyan addinin Musulunci, da gane cewa ya kamata ka natsu ka gane, ka yi bincike, ka karanta jawabi game da haƙiƙanin Musulunci. Domin wasu idan ana maganar Musulunci sai su riƙa danganta Musulunci da ta'addanci. Babu inda babu ɗan ta'adda, amma ba za su yi representing addini a matsayin ta'addanci ba. Ana iya samun mutumin kirki a Kirista wanda yake son zaman lafiya, ana kuma iya samun mutumin kirki a Musulmi, kuma ana iya samun ɗan ta'adda da sunan Musulmi, ana iya samun ɗan ta'adda da sunan Kirista, amma ba shi zai hukunta cewa addini shi ne ya ce haka ba. Ko a yau da muke ganin cewa Kiristoci suna kashe Musulmi a Plateau, ba addinin su ne ya tsara cewa su kashe Musulmi su kore su daga Plateau ba, ba shi ba ne. Kaga tsarin suke bi shi ne son ransu. Idan muka duba a wannan babin, za mu ga wannan ya nuna mana hakikanin bincike game da tsarkakakken addini a wajen Allah shine addinin Musulunci. Don addini tilo da yake yaki da manna shine addinin Musulunci. Yau mun waye gari zaka samu Papa Roma, wanda shine shugaban Kiristocin duniya, ya goyi bayan a ci gaba da auren jinsi, shine mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Yayi supporting wannan kuma a matsayinsa na shugaban Kiristocin duniya. Ba za ka samu wannan a Musulunci ba, duk lalacewar limami na addini kuma ya zo ya halasta abin da Allah ya haramta. Wanda a nan Afirka, Kiristocin Afirka sun yi rejecting abin da Papa Roma ya yi na karɓan wannan tsarin ta auren jinsi. So kaga ashe ya kamata mu gane inna dina inda Allahil Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya karɓi wani addini ko ya bi wani addini ba na Musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba, kuma a lahira yana daga cikin wanda za su yi hasara. Sa wannan nake ganin cewa hujja ne Dalili ne da yake tabbatar da ya kamata Kiristoci su sake tunani game da hakikanin gaskiyan addinin Musulunci. Allah ya shirya da mu.